Abubuwan addini sun refanta ne daga gare shi, shine da'awa, horo da alkhairi da hani daga munkari. Kowane annabi daga cikin annabawa abin da ya zo da shi kenan. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaf ta wa'azi ce har zuwa barin shi ga duniya, tun daga ranar aiko shi har ya bar duniya, har ranar da ya bar duniya wa'azi yake. Jama'ar musulmi, horo da alkhairi da hani daga munkari yana daga cikin mahi wajabtar wajibai. Duk abin da yake wajibi, to horo da alkhairi da hani da munkari ya fi shi zama wajibi. Iyaka sallah, wajabcin sallah bai kai ga wajabcin horo da alkhairi da hani daga munkari ba, don da nan sallar da bido. Da horo da alkhairi da hani daga munkari aka sanin Allah, a san sunayen shi da sifofin shi da abubuwan da ya yi hukunci da su. Da horo da alkhairi ne ake sanin annabawan da Allah ya aiko. Kowane abu na addini ya fito ne ƙarƙashin horo da alkhairi da hani daga munkari. Kuma nan ne aka samun tsira da kuɓuta duniya da lahira. Duniya da lahira ana samun tsira da kuɓuta daga horo da alkhairi da hani daga munkari, ga mai horo da alkhairin da waɗanda ya kawo umarni da alkhairi idan suka karɓa. Allah Maɗaukaki ya ce, a samu wasu al'umma cikin ku, ku musulmi, waɗanda suke kira zuwa ga alkhairi kuma suna horo da abin ƙwarai, suna hani daga munkari, suna hani daga duk abin da ya saba ma shari'a. Allah ce a samu wasu daga cikin ku zan wannan aiki suna yi. Waɗanda kuma suka tsaye ga wannan aiki su ne waɗanda suke masu samun tsira, masu samun kuɓuta, masu samun ribanta. Da horo da alkhairi ne da hani daga munkari Allah ya fihita wagga al'umma wadda muka samu kanmu a cikinta, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bisa ga sauran al'ummomin da suka gabata. Wannan al'umma ita ce mafihiciyar al'ummomi. Duk al'ummomin da suka gabata ba su kai ga wannan al'umma ba. Mu al'ummar Annabi mu ne farkon wanda al'ummar da za su shiga aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce kun kasance mafihitan al'umma wadda aka fitar ma mutane, kuna horo da alkhairi, kuna hani daga munkari. To wannan matsayin namu wanda Allah ya fihita mu sama da shi, in mun ka aje shi kuma sai mu koma asfala safili, mu koma mahi kaskancin kaskantattu, sai mu koma kamar waɗanda Allah yake ba da labari: lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'aluna ko ma yasnauna. Labisa ma kanu yaf'aluna, abin da suka yayi muni. In mun ka kashi aji wannan aiki, sai mu koma kamar su wanda Allah ya faɗi, Allah ya la'ani waɗannan da suka kafirta daga cikin bani Isra'ila ta halshen annabi Dawudu da halshen Annabi Isa alaihi salamu, ta halshen su Allah ya la'ane su. Mina na sun kai ba su hani daga munkari kuma suna aikatawa. Su ba su hani daga munkari, amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hani daga munkari kuma suna horo da alkhairi. Sannan Allah ya hori manzon shi wanda a mahihicin mutane duka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya hore shi da yin wa'azi, ya ce ka yi afuwa, ka yi horo da alkhairi, kuma ka kau da kai daga jahilai.
Kun ga kenan ana samun jahilai wawaye. In ka tsayo ga horo da alkhairi yadda shari'a ta ce, za ka gamu da kowace irin abu na musiba za ka gamu da shi. Shi sa lokacin da Annabi Luqman alaihi salam ya kai ɗanai wa'azi, ya hore shi da abubuwa na ƙwarai: ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al-umur. Duk abubuwan da ya hore shi, sai da ya kai ga cewa ya yi horo da alkhairi, ya yi hani daga munkari. To ya san ba a horo da alkhairi a yi hani daga munkari ba a samu wata matsala ba. Sai ce mai wasbir ala ma asabaka, to kai hankuri, duk abin da ya same ka yi hankuri. In dai horo za ka yi da alkhairi da hani munkari, to duk abin da ya same ka yi hankuri. Ashe kaga in mutum bai shirya ma ɗaukar komi ya zo ba, to bai shirya ma wa'azi ba. In ko baka shirya ma wa'azi ba, to ka bari, bari ka shiryo ta kwan, ka zama duk ko ina ta faɗi rataya, ka zama da a ɓata da a soka da a yaba su zama duk ɗai gare ka. Duk wahalar da za a baka duk ɗai. Ba dai akan horo da alkhairi da hani daga munkari na ba, abin da ya kaza an kashe wasu annabawa akan shi, mi a aibi idan ta faru gare ka? Sai ce ka yi haƙuri ga duk abin da ya same ka. Wannan muhimmin al'amari ne, inna zalika lamin azmi umur. Babban abu ne, ba aiki ne na yaku bayi ba, wallahi aiki ne na masu daraja. Yanzu mutanen duniya ka ganin horo da alkhairi wai karan marashin aiki shi ka horo da alkhairi, mara aiki bai da abin yi. In ka ga babban mutum a filin wa'azi, to ya ritaya. Mahi yawa ana samun ɗaiɗaikun da ko suna bisa ga duniyar, to ba za su bar hilailan wa'azi, wuraren karantarwa ba su barin su, ko da suna bisa ga kayan, ko da suna bisa ga duniyar, ko da suna bisa kujerun su manya. Amma wani da duk ya samu wata babbar kujera ya hau, to ya yi ban kwana da masu wa'azi. Allah ya sa a dawo lahiya, ga wannan a sha mai, don a sha man uwa, a sha man wa, bari kuɗinka ka ta wa'azi. Ba laihi in kana da uzuri ka ce to ga wannan a sha mai, in kana da uzuri na shari'a. Amma ka zauna ka rahwashe shi kenan, ka yi girma daga zuwa wa'azi, iyaka dai ka ba da kuɗin mai, wannan ba ka yi abin da aka aza maka ba, har yanzu ba ka yi ba. Lamma ya qadi ma amara, har yau bai bi umarnin Allah ba tukuna. Ka je wa'azi, ga ka yi girma ga zuwa wa'azi. Abin da ka ganin kana bisa gare shi daga Allah ne fa. Wannan kujerar da ka ganin kana bisa gare ta, wallahi daga Allah na iya ga dama yau sai ya gwambale ka. Ba kai na ba, wani na bisa kujerar. Allah madaukakin sarki ya yabi muminai maza da mata. Wa'azi aikin muminai ne da maza da mata. Mata na wa'azi kamar da maza ka wa'azi, amma ba wa'azin hitsaranci ba, wa'azi na musulunci. Ba laihi a tara ma mata, mata geɓance, mata su yi musu wa'azi, wannan abu ne mai kyau. Amma ba ki hito a ɗauko ki ana nuna ma duniya ba, ke ce mai wa'azi, waccan gata can ta kware kai, waccan gata can kaza, wai wa'azin mata wai ake ɗaukowa ana gwada ma duniya. Nan ba daidai ba ne. Ko namiji kai musu wa'azi, to a ɓoye su, namijin kawai shi ake gani. Ai yadda yake haram a ga mace ga hili, haka haram ne a gane ta a bidiyo, ai haram ne. Ko akwai bambancin ganin ta a bidiyo da ganin ta a fili? Bambanci a akwai? Duk ɗai ne. Saboda haka ba hitsaranci aka ce mace ta yi ba, wa'azi an ka ce ta yi na musulunci. Allah ya yabi muminai maza da mata da wa'azi, ya ce muminai maza da muminai mata, Allah ya ce sashen su masoya sashe ne, sashen suna son sashe. Mumini na son mumini, mumina tana son mumina yar uwarta. Suna horo da alkhairi, suna hani daga munkari. Kai ayoyi da suka zo ya ku bayan Allah game da wannan babe suna da yawa, ba a yi kirgawa, suna nan birji cikin Alkur'ani. Horo da alkhairi, hani daga munkari.
Akwai hadisai kuma su ma ba a iya kirgawa. Daga cikin hadisan, yan uwa musulmi, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ga munkari daga cikin ku ya canza shi da hannun shi. Ga aiki, in ka ga munkari ka canza. Yanzu gashi nan makabartar ga ta Kurfi ake ce mata ko, an ce ginoni sun yawa cikinta, kowane ya kai mataccen sai ya zo ya gini saman kabarin shi. Wani ya ce ginoni sun yawa. To ga aikin da annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. A roshe duk ginin da a bisa kabari, a roshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ali bin Abi Talib, khalifa manzon Allah na huɗu, ya ce taho, duk abin da ka gani, duk inda ka ga wani kabari an yi mai gini, ka rosa shi. Ali bin Abi Talib lokacin da ya zama khalifa sai ya kira wani sahabi daga cikin sahabban shi, yake ce mishi, ana ce mai Abul Hayyajin Asadi, ya ce taho in aike ka ga wani aiki da manzon Allah ya aike ni, gakka bar wani kabari face ka rosa shi, in dai an yi mai gini ka rosa. Aliyu ya aiki wannan bawan Allah Abul Hayyaj, ya ce duk inda ka ga gini kan kabari je ka rosa, je ka rosa. Ashe roshe gini kan kabari sunnan wata, jama'a, sunnan wata, sunnan wata. To a roshe gini kan kabari, kowa yi a roshe shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah ta arosa. In ko kana so ka yi gini kan kabari, to ka yi taka makabarta can gidanka, amma makabartan musulmi baki ɗaya ka zo ka yi gini kan kabari, baka da haƙƙi ga wannan, baka da haƙƙi. Don haka kwai gini kan kabari a rota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda ya ga munkari cikin ku, shin su wane ne annabi ke magana? Minkum, cikin ku, ku musulmi, ku al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ga munkari cikin ku, menene munkari? Duk abin da ya saba ma shari'a. Wanda ya gane shi cikin ku to ya canza. Ba a azama wanda bai gani ba, wanda ya gani ake magana. In ka gani ka canza da hannu, kamar gini kan kabari, a sa hannu, a sa adda, a sa diga, a wace, a wace, a lale shi. In bai da iko da hannu kuma yayi da harshe, kamar wanda muke yi. Amma ko da hannu insha Allah yi za mu yi. Rosa gini kan kabari insha Allah da hannun mu yi za mu yi. Kai hatta da wanga babban wanda sun kamai suwa Lata da Uzza da Manata, wanga kabarin da ainihin hubbarin Shehu, hatta da shi muna da niyyar rosawa. Dan banza daura ɗamara, mu ma mun daura. In ba mu yi ba, ɗiyanmu za su yi ko jikokinmu, insha Allah yi za yi. Duk wani gini da an kai akan kabari insha Allah sai an rosa shi, sai an darza shi, sai an kashe shi. Wa in lam yastati fa bi qalbihi, in bai samu dama da harshe ba to yayi da zuciyar shi, yayi bakin ciki. Yanzu wajibi na kowa yayi bakin cikin gine-ginen da aka yi bisa kabura. Wajibi na kowa yayi bakin cikin ginin da an kai mashehu akan kabari ne. Kowa yayi bakin ciki, yayi bakin cikin da an kai gini kan kabarin Shehu, alhalin kabarin Abdullahi bin Mas'ud, kabarin Abdullahi bin Abbas, kabarin Abu Huraira, kabarin wane ne, duk kabarin sahabbai ba wanda an kawa gini sai kabarin Shehu. Kai, kun lalace jikokin Shehu, kun ci amana Shehu, jikokin Shehu, wallahi kun zalunci Shehu. Da Shehu zai dawo laqala bisa ma khalaftumuni alai. Inda Shehu zai dawo, kai wallahi kun yi mai halifanci mummuna, Da sai ya muku Allah ya isa. Amma bai san abin da kuke yi ba. Bai sani ba. Duk da jahili ɗan damfara, ɗan 419, in masu ziyara suka zo jahilai, to tsugunna nan, faɗi buƙatarka, shehu yana jin ka. Kuma abin da ka ba su a shehu ya sani, ka ji makareci ɗan 419 mayaudari. Haka aka yaudaran mutane in suka zo jahilai. Takakka daga ƙasa zuwa ƙasa, wai kuma ga jikokin shehu nan kigan kigan alkyabbu ɗaya suke fama da su, marasa amfani. Amma missa ba su ɗaukar littafin Shehu Nurul Albabi su yi wa'azi da shi? Ba shehu ya ce gini kan kabari haram na ba? Ba shehu ya hana ba? Ba shehu ya ce kai garawa kan kabari kahirci na ba? To missa ba su ɗauka ta su yi wa'azi? Iya ka da kaba suka kabarin ji kakanmu na kakan kunwa wanda kun ka watsar, kun ka ci mutuncin shi, kuka ci amana shi. Ku daban, shi daban. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri kenan. Duk wanda ya ga munkari cikin ku, to ya canza da hannu ne. In bai canza da hannu bai canza da harshe. In bai iya canza da harshe, ya yi bakin ciki, ya damu. Kamar yadda muke cikin bakin ciki ganin cin mutuncin da an kai ma shehu. Muna cikin bakin cikin cin mutuncin da an kai ma shehu. Ginin da an kai akan kabari ne an ka lulluɓa mashi zane, muna bakin ciki akan shi. Kuma annabi ya ce mu yi bakin cikin tun da ba mu iyawa. In mun kai lokacin da muka iyawa kuma hannu muka sawa mu roza in lokaci ya yi. Muna nan muna jiran lokaci. Muna nan muna jiran lokaci. Ku jira, muna nan muna jira. Ba dai in ana magana ba ku iya cewa ta ba, sai dai ku koma can kuna zage-zage. In kuna da zuciya, maganganun ga da muka yi, don Allah ku sa rana mu haɗu da ku ɗaya rana. Mai ɗaukar kablasan ya ɗauka kablasan, mai kahirta ya kahirta, mai tahiya da gaskiya ya tahiya da gaskiya. Allah ya kawo shugaban da zai sa a yi haka. Allah ya kawo mana wani gwamna ko wani shugaban ƙasa wanda zai sa dole dole in ka ce kaza, wani ya ce kaza, to mu addini muka a zo a ba da hujja, kowa ji hujjar, ba mugu mugu ba a ɗora kwalle kwalle. In muka waɗi a zo wasu sarakuna na gargajiya su shirya wasu malamai, wai su za su taya su warware wa'azinmu, ko yi warware wa'azinmu, ga abin da za a bashi. Ba ku iya ai, wa ka yi warware wa'azinmu? Gaskiya na warwarewa? Wallahi wa'azinmu bai warwarwa, dokin ƙarfe ne, ko ka hau ko ka jaye ko a banke ka. Gaskiya dokin ƙarfe ce, ba mai iyawa da ita. Inda ana iya warware wa'azinmu da yanzu an warware. Wa ka warware shi? Qur'anin da hadisin za ka warware? Ba ku dubi magana Imamun Nawawi? Imamun Nawawi yake cewa man arada al-hujja fal Qur'an yakfi, wa man arada mughisan fallahu yakfi, wa man arada wa'izan fal maut yakfi, wa man lam yakfihi shay'un min dhalika fa inna an-nara takfihi. Imamun Nawawi ya ce wanda ka son hujja, Qur'ani ya ishe shi. In ko wanda ko ka son ya samu mughis, mai taimako, mai ceto, to fallahu ya kafihi, Allah ya ishe shi, Allah ya isa taimako. Wa man arada wa'izan fal mautu yakfi, wanda ko yannuhi mai wa'azi, wanda ka son mai wa'azi, to mutuwa ta ishe shi wa'azi. Waɗanga uku ya ce duk wanda wani abu daga cikin wannan bai ishe shi ba, fa inna nara takfihi, wuta za ta ishe shi. Wuta. Qur'ani bai ishe ka hujja ba, wallahi wuta za ta ishe ka. Mu ko a wurin mu, in aka kawo maka Qur'ani ka kare ta nan, kuma mu abin da za mu yi, gaggabe ma hauru za mu yi. Mu dan zai isar ka. An baka Qur'ani bai gamsar da kai ba, to gaggabe ma hauru za mu yi, za mu bubbuge ka, za mu shucure ka. Ko ka gamsu da Alqur'ani ko mu nema ma ɗanka da kashi. Kamin ka zo wurin Allah, Allah ya banka ka wuta. Man arada hujjatan fal Qur'an yakfi, mutumin da ka son hujja, ya nuhi hujja, to Qur'ani ya ishe shi. Wa man arada mughisan fallahu yakfi, wanda ko yana son ceto, mai ceto ya kaso, yana son mai agaji, to Allah ya ishe shi.
Allah bai ishe ka ba, sai ka jawo shehi, sai ka ce Tijjani, sai ka jawo Abdulkadir, sai ka jawo wa, sai ka jawo Annabi Isa ko wani annabi ko wani mala'iki. Kai Allah bai ishe ka ba. To wanda duk Allah bai isa game da ceto ba, to wuta za ta ishe shi. Kuma mutuwa bata ishe ka wa'azi ba. Wa man arada wa'izan fal mautu yakfi. Mai son wa'azi mutuwa ta ishe shi. Ashe bai ishe ka wa'azi ba a ɗauke babanka gaba gare ka, yana gaba gare ka, yana rungume gare ka, a ɗauke mishi rai. Ɗanka na rungume da kai, Allah ɗauke rayuwar shi. Matarka tana gaba da kai gare ka, Allah ɗauke rayuwarta. Ashe akwai wani wa'azin da ya fi wannan? Wa man arada wa'izan fal mautu yakfihi. Duk wanda ka son wa'azi, duk wanda ka son mai wa'azi, to mutuwa ya ishe shi wa'azi. Waɗanga uku ya ce wa man lam yakfihi shay'un min zalika fa inna an-nara takfihi. Waɗanda abubuwa uku, duk wanda wani daga cikin su bai wadatar da shi ba, to wuta za ta yi wadata, wuta za ta ishe shi, wuta zai sha. A wurin mu in mun kawo maka Qur'ani ka ki gamsuwa da Alqur'ani, an kai ma bayani kuma baka da taka hujja, to abin da zai ishe ka mu a wurin mu wanda muka iya yi maka, mu lema maka shi. Shi muka iya maka, shi an namu wanda muka iyawa. Mun dai baka hujja ka ki gamsuwa, kuma kai baka da hujja, mun karanta maka aya Alqur'ani ka ki yarda da ita, to mu abin da ɗaya muka iyawa mu lema maka gashi, shi dai muke iyawa. Amma shi ko Allah yana da abin da zai maka. Fa innan nara takfihi, wuta. Mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna, ba mu da wuta, amma muna da kashi. Mu lema ma kashi in ka ki gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Wanda aka karanta Qur'ani, aka karanta mai hadisi ya kiya, me an magani a yi mishi ya jama'a? Kashi ya daidai da shi. Ku lema mai kashi. Ya ki Qur'ani, ya ki hadisi. Addini ba ra'ayi ba ne. Ko ai kowa na da hurriya. A baka da hurriyar da za a karanta maka Qur'ani ka kauce ma Qur'ani, babu wannan hurriyar. Kana musulmi kuma kana cewa musulmi kake, sai dai in ka hita layin musulmi ka koma kirista, musan kirista haji. Amma kana musulmi kuma ka ce a karanta maka Qur'ani baka yadda ba, a karanta ma hadisi annabi baka yadda ba, to ba abin da za a yi ma wanda ya dace da kai in ba a lema maka kashi ba, a gaggabe ma hauro. Eh, Qur'ani na aka kama baka yadda ba, in ka ji bugu nan, nan ka ji bugu nan, ka ji kumbus ga kunne nan, ka ji kumbus ga haɓa, ko da kaka hasalawa an yi maka dameji. Yadda kaka son kawa musulunci dameji, kai ai ma dameji tukuna, a lalata ma jiki. Saboda haka yan musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga munkari cikin ku ya canza da hannu, in bai ya da hannu ya canza da halshe, in bai ya da halshe ya canza da zuciya, ya bakin ciki. Bayan wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi daga cikin annabawa wanda Allah ya aiko a cikin al'ummar shi kamina, kamin a aiko ni, face ya kasance cikin al'ummar shi akwai ‘yan gani kashe da hawariyun. Yana da hawariyun, ‘yan gani kashe, ‘yan gani kashe ni game da wannan annabin, suna riko da sunnan wannan annabin kuma suna koyi da umarnin shi. Sannan bayan wannan annabin ya wurce, sai wasu su maye baya gare su, waɗannan da suka maye baya gare su suna faɗin abin da ba su sani ba. Ya na ma la ya'lamun, abin da ba su sani ba suke faɗa. Shugabanni ne amma na ɓata. To yanzu wani shugaba ya zama jahili kamar shugaban da ke cewa da addinin musulunci da wani addinin da ba shi ba duk ɗaya suke. Yake da addinin musulunci da addinin kiristoci, ya ce ba a san kowane hanya ta mai sadarwa zuwa ga Allah. Babba cikin shugabannin musulmi ke faɗi haka. Yace kuma ba a san wanda a daidai ba sai an zo lahira. Kai dai baka san daidai ba. Mu kan mun san inna dina inda lahil islam, mun san wa man yartagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mun san babu musulunci, babu addini in ba na musulunci ba. Kai da baka san wanda a daidai ba, kai abba ka sani ba saboda bakin jahilcin ka.
Yana tahiya jahilci na kakkaɓa. Ya mai kamɓarori jahilci. Don haka ya kasa kuma maganganu irin na Abu Jahal. Ka san dai ko Abu Jahal ya faɗi haka iyaka ta nan. Wai da addinin Musulunci da na Kirista ba a san wanda a daidai, duk hanyoyi ne masu sadarwa ga Allah. Kuma sannan ba a san wanda a daidai ba sai an zo lahira, sai ya mutu. To kai kan mutu baka san wanda a daidai ba, in an ka tambaye ka cikin kabari, ma dinuka, me addinin ka, me za ka ce? Sai ka ce ban san wanda a daidai ba. Cikin kabari ka ce ban san wanda a daidai ba, wallahi sai an lema maka kashi a fatattake ka, mala'iku su bubbuge ka, zabaniyawa su rintsa ma kashi. Baka san addinin Musulunci a daidai ba, kuma har ka yadda a ce ma shugaban musulmi. Fadawan mallamai suna nan, in an ka faɗi gaskiya sai su zo suna habshi, suna habshi. Ah, to wani abin da naka mamaki, wai mallami ya ce a ɗaukan ma mallam wani mataki, to kai mi a amfaninka? Wa zai ɗauki matakin? Alƙalai sun san addini? 'Yan sanda sun san addini? DSS kariya addini aikin su? Abinda aikin su kare rayukan jama'a da dukiyoyin jama'a da lahiyarsu, ko ba je aikin su ba jami'an tsaro? To kai mallami, kai an ka aza maka kare addini, amma sai ka wani yana kira ga wani malami a ɗaukan mai mataki. Kai a daidai ka ɗauki matakin, ka zo ka zauna da shi, kowa ya ji mana. In barayi sun ka zo, kai aka kira kai malamin addini, ko 'yan sanda da soja ake kira? Barayi in sun ka zo, 'yan bindiga a kira soja kuma da 'yan sanda. Kai ko in an kai ko ba kai aka kira ba. Kun taba jin barayi sun shigo an ce ina mallam wane, ina liman wane, ga barayi can? Kuna hitowa limamai, mallamai, kuna hita ga barayi? To ba ku barin jami'an tsaro da aikin su na kariyar lafiyar jama'a, kuma su su yi aikin su, su yi aikin ku ko mallamai su za su towa su yi muku muƙabala? Ko abin da kuka so a yi kama karya irin na Fir'auna shi kuka so a yi? To wannan lokaci ya hurce. Kama abin nan, kama karya, lokacin kama karya ya hurce. Kai wawa, kai a can, wallahi ya ɗaukar babban da mataki, wallahi ya ɗaukar mai mataki, bai wa a bar yana bacin masu girma. Wa adda girman wanda ya hurce na annabi? Faɗa mana shi, faɗa mana wanda adda girman da ya hurce annabi. A saba ma annabi ka ce kuma ba a saba ma wanda ya saba ma annabi? Don ɗaya kana sarkin fada, to yi fadarka. Amma wallahi addinin Musulunci nan gani nan bari nan, ko ka yi ko ka bari a yi, ko ka mutu in mutuwa za ka yi, ba ka ta nan ba. To akwai wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, ya ce babu wani annabi wanda Allah ya aiko cikin al'umma ta gabani na face cikin al'umma shi yana da ‘yan gane kashe ni hawariyawa, kuma yana da sahabbai waɗanda suka sahabban nan suna riƙon sunnar shi, suna koyi da umarni nai. Sannan baya gare su al'amari ya lalace, wasu mamaya, wasu shugabanni su zo baya gare su suna faɗin abin da ba su sani ba. Sai ka ga shugaba babba in ya faɗi magana sai ka ce dukawa mai goyo. In ya faɗi magana kamar dukawa mai goyo, ka ba ka yi amai. Shi ka faɗin magana, kuka jin kunya. Wai da sunan kuma shugaban addini. Sannan suna aikata abin da ba a ba su umarni ba. Allah bai ce a yi ba, manzo Allah bai ce a ba, sai su aikata. To wai waɗannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya yaƙi waɗanga da hannun shi fa huwa mu'minun, man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun. Wanda ya yaƙe su da hannun shi mumini ne. Ashe ana yaƙo shugabanni waɗanda ba na ƙwarai ba. Faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min. Yaƙe su da hannun shi, ya rubuta Littafi ya rubuta hujjoji da hannun shi ya karanta. Sannan annabi ya ce wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wanda ya yaƙe su da zuciya ta shi ma mu'mini ne. Wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wanda ya yaƙe su da harshe ne shi ma mu'mini ne. Sai annabi ya ce fa laysa wara zalika min al-imani mithqalu habbati khardal, babu imani ko kwatankacin ƙwayar burburwa, khardal, mafi ƙarancin ƙwayoyi khardal, babu imani ko gwargwadon haka nan ga wanda yake bai da waɗannan guda uku: bai yaƙo su da harshe ne, bai yaƙo su da hannun shi, bai yaƙo su da zuciya ta, bai kyama abin da sun kai, sai su ce daidai na. To yanzu mallamin da sarki yayi abu ba daidai ba ce daidai na, ya yaƙe su da harshe, ya yaƙe su ko da zuciya ta, bai yaƙe su ba, don ya ce daidai na, ya gamsu kenan. Bayan Allah, daga cikin hadisai waɗanda suke nuna wajibcin horo da alkhairi da hani daga munkari, akwai hadisin Ubadatu bin Samit, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah ya yi mubaya'a da mu, mun yi mubaya'a da shi akan mi? Ala sam'i wa ta'a, saurarawa ga shugabanni kuma da yi musu da'a, fil usri wal yusri wal manshadi wal makra, ga abin da adda wuya da abin da adda sauƙi, da abin da ake nishaɗi game da shi da abin da ake kyama. Wa ala asaratin alaina, kuma da akan handama akan mu. Idan shugabanni za su yi handama akan mu, shugaban ƙasa zai sace dukiyar ƙasa, gwamna zai sace dukiyar jiha, mu yi hankuri akan wannan, gan mu yi yaƙi da su akan haka. Ba daidai ba faɗa da shugaba don ya taɓa dukiya ba, ya ci dukiya. Wa ala asaratin alaina, akan handama, mu ƙyale su, mu ƙyale su. Sannan kuma bayan wannan, wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato sannan wa Allah nunazi al'amra ahlahu, gan mu yi jayayya al'amari da masu shi, ma'ana gan mu yi jayayya ga shugabanni da shugabancinsu, gan mu yi jayayya da gwamna ga kujerar shi ta gwamna, gan mu yi jayayya da sarki ga kujerar shi da yake akan ta ta sarauta, gan mu yi jayayya da shugaban ƙasa akan kujerar da yake akan ta, gan mu yi jayayya shugabanci da waɗanda Allah ya ba shugabanci, gan mu yi wannan. Wannan shi na cikin mubaya'ar da Ubadah bin Samit ya ce mun yi ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina magana zanga-zanga, yan zanga-zanga akan wani abu na duniya ce zanga-zanga? Babu zanga-zanga, ba zanga-zanga ga shugabanni, ba yi, ba karanta manzo Allah bace sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ce illa an tarau kufuran bawahan indakum min Allah fihi burhanun, sai in kun kafirci karara, in kun ga kafirci karara. Duk waccan dokar da aka baku cewa ga ku jayayya al'amari da masu shi, ga ku jayayya shugabanci da shugabanni, to annabi ce illa an tarau kufuran bawahan, sai dai in kun ga kafirci karara, indakum min Allah fihi burhanun, kuna da hujja ga Allah cewa ga abu kafirci na. Sai in kun ga kafirci karara, kamar kafircin da muka gani ga gwamnatin da ta hurce, mun ga kafirci ko ba mu gani ba? Hakon idin musulmin Sokoto gaba ɗaya, matattara babban hakon idi na an ka zo an kai kiran wani Allah don ɗaya a samu nasara ga shari'a da ake. Ya kaltu musan gani, ya kaltu musan gani, wai Sokoto birnin Shehu, cibiyar musulunci, na ake haɗuwa matattara a kira wani Allah, a kira magiro. Sokoto sun koma 'yan magiro a gwamnatin da ta gabata. Magiro sun ka bauta ma gwamnatin da ta gabata. Aka ce ma wani mallami an shirka, ce to oho, ba dai an yi nasara ba, wai shi wawa sakkare, wawan banza, wai an yi nasara. An yi shirka an yi nasara, shikenan. Kuma wai haɗuwan nan wanda an kai da mallamai, an ka haɗuwa mallamai ba.
Aka tara mutane, ya kartu musan gani, wai wa a kartu musan gani? Jama'a, Allah ne ko wani Allah ne? Man mata fa huwa yaɗu min dunillahi niddan dakhala nara. Kon mutu yana kira ma Allah kishiya, zai shiga wuta. Mina na suke kira a yi musu, ba ista'ana ta suke nema ba? Kuma ga kansu musan gani ake neman isti'ana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ina wannan ayat ta yi wadda take ita khullasatu suratul Fatiha? Suratul Fatiha khullasatul Qur'an, tataccen duk ayar ga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce sirrin suratul Fatiha gaba ɗaya. Suratul Fatiha ita ce sirrin Alqur'ani gaba ɗaya. To ina an kai da ita wa iyyaka nasta'in? Aka zo ana neman taimako ga Kaltumu Sangani, ga Magiro. In ba Magiro na ba, su haɗa muna wani na wani rafa ne, rafa ne, kaga rafa ne, ai Magiro kenan. Wasu an tambayi wani mallami cikin mushrikai, ce a'a, sunan wani rafa ne na rafanin kahiri ni an rafa ne bayan shi na daga. To ko kira rafa ne ya kahida kai, ko annabin Allah ka kira lokacin neman taimako ka kafirta. Ko annabin Allah, ga abin da Allah ɗaya ka yi ne, in ka kira annabin Allah ka zan kahiri, balle wai wani Kaltu Musa gani. Kuna shirka ba a magana, kuna shirka ba a magana. Kuma har yanzu shugaban musulmi ba ku ji abin da yace ba tun sadda an kai wannan shirkar. Kun ji abin da yace? Eh, ina jikokin shehu ni kun ka ce aka haɗu ana kartu musan gani, ana kiran wani Allah, kuna ji ba ku ce komai ba. Oh, ya ɗaukan muna mataki. To duk matakin da zaka ɗauka ka daɗe, wanda duk ya raga min ga Allah ya raga mishi. Duk abin da haka iya, duk yadda haka iya, bismillah. Wallahi ba mu da tausayi mu, don duk inda za a samu mun saba da shiga wuta, ɗaya muka tsoron mu shiga, amma wallahi duk inda za ka samu babu inda ba mu shiga ba. Saboda haka kiran wani Allah wannan yana cikin shirka. To ba a jayayya shugabanci da shugabanni. Annabi ya ce sai in ga kun ga kafirci karara wanda kuna da hujja a wurin Allah cewa wannan abin kafirci na. Mu mun ga hujja karara game da kafircin da an kai a gwamnatin da gabata, ko ba mu gani ba? Jama'a, kun gani ko ba ku gani ba? Kun ji da kunnen ku ko ba ku ji ba? Kun ji an kira wani Allah a Sokoto, cibiya ta haƙon idi? Kun ji an kira wani Allah ko ba ku ji ba? Ɓoye an kai ko bayyane an kai? Illa an tarau kufuran bawahan indakum min Allah fihi burhan, kuna da hujja. Sannan Ibn Samit yake cewa, Ubadatu ibn Samit sai ce: wa ala an naqula bil haqqi aina ma kunna la nakhafu fillahi lawmata la'imin. Kuma mun yi mubaya'a da manzon Allah akan za mu haɗi gaskiya duk inda mun ka samu kanmu, za mu haɗi gaskiya. Ku ji wanga babban sahabi, ku ji mubaya'a haka sun kai da manzon Allah akan haka ba, cewa za su faɗi gaskiya duk inda suka samu kansu. Wa Allah na khafa fillahi lawmata la'imin, ba za mu ci tsoron zargin mai zargi ba game da addinin Allah. Jama'a, haka muke mubaya'a da su Abdullahi bin Samit sun kai, Ubadatu bin Samit sun kai da manzon Allah, wagga tana cikin mubaya'a da sun kai manzon Allah, horo da alkhairi da hani daga munkari. Za mu haɗi gaskiya duk inda muka samu kanmu, ba mu tsoron zargin mai zargi. Haka muke, ba ka tsoron ɓacin kowa. Wa Allah na khafa fillahi lawmata la'im, dan mu ji tsoron zargin mai zargi game da addinin Allah, ba mu ji tsoron zargin kowa. Ɓata in kana so, da ka yaba da ka ɓata duk ɗaya, gwamma ma ka ɓata. Mu a wurin mu gwamma ma ka ɓace mu, don ko in ka ɓace mu mun ƙaru da kai. In ka ɓace mu, in ma kai yabo gare mu, mai yiwa ka hurce wuri game da yabon mu kuma ya zama matsala gare mu. Amma yi ɓaci muka son kai, ɓaca, ɓata, ɓata ka samu abinci, ɓata ka samu abinci. Mallamai marasa sana'a, ku yi ɓacin lukuwa ku samu sana'a. Kamfanin ku lukuwa, ku ɓace shi ku samu sana'a. Sana'a ku ɓacin lukuwa.
In kana so ka samu kuɗi, ɓaci Lukuwa. Da waɗanda suka hito heli da heli da waɗanda suka kekece. Ka daiwa Lukuwa. Lukuwa shi a target ɗinsu. Shi yasa muna jin daɗi, Lukuwa ya zan babban kamfani ga mallaman da ba su da sana'a. Ya zan babban kamfani ga mallaman da ba su da sana'a. Inda ya ji mallami ya ce ban da sana'a komi, to dan banza kake, baka da sana'a. Annabin Allah wani ya zauna bai da sana'a? Lalacin ka duk na rashin sana'a ne. Wani annabi ya zauna bai da sana'a? Kun san annabi guda wanda bai da sana'a? Akwai makera cikin annabawa, akwai masassaka, akwai masu mi cikin annabawan Allah. Duk sana'a gare su, suna kasuwanci. Wa kazalika ma arsalna minal mursalina illa annahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci. Annabawan Allah, Allah ce bai aiko wani annabi wace yana kasuwanci. Kai ko ba kasuwanci, ko leda ba ka saidawa. Kai dai ga kanan iyaka kwaram, ka zan dan kwaram, ka zan dan raraka, ka zan dan raraka. Alhaji barka da kwana, yaya kasuwa? Shaguna shaguwa kake bi, ya kasuwa, barka da kasuwa. To kai hami ka kai? Annabawa na kasuwanci, kai kuma ya kakka barka da kasuwa, ya kasuwa? Na a miƙa maka ₦100, na a baka 10,000, na a baka 20,000, ka warke. Wata rana kuma ka koma. Ka san ɗan raraka ba wanda bai ji daɗi ba kamar ɗan raraka. Saboda kun san ɗan raraka kullum baya kai. La yazalu rajul yas'al ha hatta yati yawm al-qiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Ha mutum bai gushewa yana roƙon mutane har ya zo ranar alkiyama babu tsoka huska nama ga huska ɗaya. Laysa fi wajhihi muz'atu lahmi. Duk ya yage. Yadda yake ba da huskar shiga mutane yana roƙo, haka Allah ka kware huskar nan ya sanya mata wulaƙanci. Wulaƙantacce ne, ya wulaƙantar da kanshi. Abin da aka ce maka baka da baki na ka maida, sai dai ka yi hankuri kawai. Don ko ka ƙi Allah, ko ka yi kafirci kamar Fir'auna, ko ka yi ƙarya kamar Musailamatul Kazzab, ba ka cewa Loko bai da sana'a, ba ka cewa Loko bai da aiki, ba ka cewa hakan. Don alhamdulillah, Loko yana noma abin da ya ci har shekara ta ƙare. Kai ko bai da abin da ya ci, in dai har sana'a shi ta hana shi zuwa roƙo, ai alhamdulillah. Kai ko duk abin da an gare ka ya zama banza, don bai hana ka zuwa ofisoshin mutane wajen roƙo ba ko? Ina amfanin abin da an gare ka? Ha? Loko da ma ba ƙauye ne, tun tashi ne noma ya tashi ciki. Noma an kaye shi ana yi ciki, kuma bai bari ba, kuma yana nan ciki. Ba ƙauye ne Loko, cikin ƙauye ya tashi. Kuma alhamdulillah ƙauyancin shi ya amfane shi. Dan bai sa ya saki shari'a ya zan ɗan raraka, ɗan damfara, ɗan kowan nayin ba. Kai ko ɗan birni wayayye, ɗan raraka. Mai tashi ya taka mota ya tafi Abuja wajen raraka. Ya taka jirgi ya tafi Kaduna wajen raraka. Ina amfanin wayonka, wayon banza? Ai akwai ba ƙauye kamar wanda ka zuwa ya zauna awa 2, awa 3 yana jiran wani babban mutum ya hito, yana jira ne. Akwai ba ƙauyen da ya kai gare shi? Mu kai mun ka sani kai abba ƙauye, don aikin ƙauyawa ne. Zuwa a zauna ofishin mutum ana jira ne don neman wata buƙata, ai aikin ƙauyawa ne. Don haka kai ne ba ƙauyen ai. Kai ne wawa, kai ne jahili, kai ne takwali, kai ne marashin basira, baka san abin da ya kamata kai ba. Baka bisa ga shari'a. In ka ce min ba ƙauye, ni yabo na kai. Saboda ka faɗi gaskiya ne, ba ƙauye nake. Amma ƙauyanci na bai sa ni saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da gangan. Ban ce ban saba ma Annabi ba, amma bai sa ni saba ma Annabi da gangan ba. In na saba ma Annabi bisa ga kuskure, wannan kowa na kuskure, amma dai ƙauyanci na bai sa ni saba ma Annabi da gangan ba. Kuma duk abin da A'a, shugabanni ba a yi musu wa'azi. Kaji mutumin banza, ba a shugabanni wa'azi. Wacce ba a shugabanni wa'azi? Wace ba a yi? Ga hadisi karar mun karanta, kuma wanga hadisi ƙoli ƙolin inganci, hadisin Bukhari da Muslim ne, muttafaqun alai. Akwai hadisin da hishi ha? Akwai hadisin Ummul Mu'minina Ummu Salama, uwar mu'minai, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shugabantar muku da sarakuna, shugabanni, kuna ganin abin ƙwarai gare su, kuna ganin abin da ba na ƙwarai ba, nan su yi daidai da shari'a, nan su saba ma shari'a. To inda sun kai daidai da shari'a, alhamdulillah, sai ku yaba musu. Amma inda sun ka saba ma shari'a, sai Annabi ce fa man kariha faqad bari'a wa man ankara faqad salima. Wanda ya kyamaci abin da suka yi, wanda ya saba ma shari'a, ya barranta. Wanda ya musu musu, wa man ankara, ashe ana yin inkari kenan ko ba yi? Wa man ankara, wanda ya musu, kai mayaudari, ka ce ba awa shugabanni musu ko? To Annabi ya ce wanda ya yi musu musu, to shi kenan, faqad salima, ya tsira, ya kuɓuta. Ashe ana wa shugabanni musu ko ba yi? Wacce haka nan? Wace haka nan? Ba ku da wanda ya ce Annabi ya ce. To magana Annabi aka gama da magana wani dan banza. Annabi ya ce ai, kai ka ce ba ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman kariha faqad bari'a wa man ankara faqad salima, wa man ankara faqad salima. Wanda ya musu, ashe ana musu ko ba ai kenan? In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma wanda adda matsala, walakin man radiya wa taba'a, amma wanda a cikin matsala shine wanda ya yarda da abin da suka yi ba daidai ba kuma ya bi su akan ba daidai ba din, ya yarda kuma ya bi. A ga wata sarki ya ce ba a azumi, bai yarda ba, kuma sai ku bi. Wa man radiya wa taba'a, wanda adda matsala wanda ya yarda kuma ya bi, shi a cikin matsala. Amma wanda ya kyamaci abin ko kuma ya yi musu, to wannan ya tsira. To da mu yi musun ga da Annabi yake mu tsira, da mu bi mu halaka, wanda ya fi ya jama'a? Mu bi su cikin halaka, mu bi su cikin bata mu halaka, shi ya bi. Amma Annabi ya ce wa ma ankara faqad salima, wanda ya yi musu ya ce ba daidai ba ya tsira. Ba mu bin magana Annabi mu tsira. Gobe wani ya ce an ka ga wata, wani ya ce bai yadda ba, shi za ku bi ko Annabi za ku bi? Za ku gaskanta shi ko za ku bi Annabi? Za ku gaskanta shi ko Annabi za ku bi? Annabi za ku bi. Allah ya ba mu ikon biyan Annabi, mu bar kowa mu bi Annabi. Allah ya ba mu ikon haka. To sahabbai da Annabi yake magana da su a wannan lokaci, فقالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ قال لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. Suka ce manzo Allah, shin waɗanga mutane, in mu rayuwar mu ta kai lokacin da an ka fara samun irin waɗanga ƴan banza shugabannin, shin manzo Allah ba za mu yaƙe su ba? Ba mu yaƙo su? Sai Annabi ce a a ma aqamu fikum as-salata, muddin suna sallah cikin ku ba ka za ku yaƙe su. Kun ga abin mataki mataki ki ba ku yaƙo su inda suna sallah, muddin suna musulmi ba ku yaƙo su. Can Annabi ce illa an tarau kufran bawahan indakum fihi min Allah burhan, sai kun ga kahirci, amma suna sallah tare da ku ba za ku yaƙe su ba. Hadisin Muslim ne, hadisin Ummu Salma, Ummul Mu'minin. Ummu Salma matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, uwar mu'minan duniya baki ɗaya wanda an mu'mini. Sannan yawa akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zobe na zinariya a hannun wani mutum. Manzon Allah da hannu ne ya cire zoben ya jefar, cirewa ya jefar da hannun shi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, da hannu, ga hannun wani mutum ya ga zoben zinariya. Ko sai sa zoben zinariya haram na ko? Na zinariya, ba na azurfa ba, na zinariya.
Sai manzon Allah ya cire zobe ya jefar da shi. Saboda jefar da shi, ba haram na a yi amfani da zinariya ba, amma sa shi namiji zoben zinariya ya sa ga hannu ne haram na. Don kawai ya nuna kyama ta ga abin da ya cire, maimakon ya miƙa mai ya ce ka sake sa shi ga hannunka, sai ya jefar, ya jifa da shi, ya kyari da shi. Ya ce yanzu ɗayanku ya amidu ahadukum ila jamratin min narin fa yaj'alaha fi yadihi, yanzu ɗayanku zai tasan magarwashin wuta ya ɗauka ya sa ma hannun shi. Mutum na tasan magarwashin wuta ya ɗauka ya sa ga hannu ne, akwai mai yin haka nan? Garwashin wuta ya sa ga hannu ne. Wannan aikin da kun kai kamar mutum ya sa hannu ne garwashin wuta na, don abin da an ka haramta na yayi, kuma ƙarshen shi makoma ta ta zama wuta in ba Allah ya yi mishi ba. To bayan wannan annabi ya hurcewa ta yi, waɗanda an wurin sai sun kace ma wannan mutum, ɗauki zobenka ka je ka yi amfani da shi, ka sa ga hannu, sa shi matsayin zobe shi an ka haramta, amma ɗauki abinka ka je ka yi amfani da shi. Sai ce a'a, wallahi ba zan riƙe shi ba har abada, ban ɗauka shi, manzon Allah da kai ne ya jefar da shi in ta yin ɗauka. Ka ji masu imanin gaskiya. Inda ba imanin gaskiya gare shi ba, to tawilin da an kai mai sai bi tawilin. Ba dai sa shi ga hannu a haram ba, amfani da zinariya ba haram ba ne, bari ɗauki abina. Amma sun ka ce ya ɗauka gai ya sa ga hannu ya ta yi amfani da shi, ya ce wallahi bai yiwa manzon Allah ya jefar da shi in ɗauke shi, har abada ba zan ɗauka. In kai na ɗan tawili sai kai tawili. Sannan akwai hadisin Hassan al-Basri. Hassan al-Basri ya ce akwai wanda ake ce Ma'iz ibn Amr, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma lokacin shine shugaba. Eh, Aiz ibn Amr sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam ne, sai ya shiga inda Ubaidullah bin Ziyadin, wanda yake shi a shugaba a lokacin. Ila kun fahimci abin da ake nufi. Aiz ibn Amri, Allah da shi, sahabin manzon Allah ne, ya shiga fadar wani shugaba ana ce mai Ubaidullah bin Ziyadin. Sai ce mai ai bunayya, anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna sharra ar-ru'a'i al-hutama fa iyyaka an takuna minhum. فقال له اجلس فإنما أنت من نخالة أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. فقال هل كان لهم نحالة؟ إنما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم. Yace mai ɗana, inna sharrar ru'a'i, mahi sharrin shugabanni. Wanga sahabi na kawai da wagga magana. Aizu bin Amr sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya shiga inda Ubaidullah bin Ziyad, ya ce kai ɗana, ya kai ɗana, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mahi sharrin shugabanni su ne alhutama, masu karyawa ba gaba, masu kama karya. Mahi sharrin shugabanni masu kama karya, su karya ba gaba. Sahabin manzo Allah na haka wa'azin ga kuma wurin shugaba yake yi ne. Kai kana cewa yanzu ka ce Aiz ibn Amr sahabin manzo Allah, ka ce bai san darajar shugabanni ba, bai san darajar shugabanni ba, bai san darajar shugabanci ba. Yace fa iyyaka an takuna minhum, ɗana ina horon ka gakka zama cikin su. Inna sharrar ru'a'il hutama fa iyyaka an takuna minhum. Mahi sharrin shugabanni su ne masu karyawa ba gaba, ina horon ka ka shaidin ka ka zama cikin su, ka shaidi ka zama cikin su. Sai giyan mulki ta ɗebe shi. Shi wanga mai mulkin Ubaidullah bin Ziyadin, shi ba sahabi ba ne. Giyan mulki ta ɗauke shi, sai ce kai ijlis, zauna.
Malami ya tashi yana wa'azi a fada ya faɗi gaskiya, ce kai zauna kama mana bakin ka. Kaga ba irin shugabannin ƙwarai ke yi haka nan ba ko? Sai ya ce ma wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ijlis innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin, kai kana cikin dussa ta sahabban manzon Allah, ko cikin sahabban manzon Allah kai addusas, ba ƙwaya ba, dussa kake. Kila kun fahimci dai dussa abin da ake ɗebe wanda ba na ƙwarai ba, wanda ba kashan hura da shi sai an wanke kasari ko sai an fece. Kai dussa ne cikin sahabban manzon Allah, kai addussa su. Ma'ana abin da ya kamihi, ko cikin sahabban manzon Allah kai ba kowa ba ne, kai a wulakantacce cikin su, cikin sahabban manzon Allah. Kai wallahi sahabi kan bai shan baki ne, bai ba da bashi, mai gaskiya bai ba da bashi. Fa qala fa hal lahum nukhala, ya ce kai akwai dusa cikin sahabban manzon Allah, cikin sahabban manzon Allah aka ce akwai dusa. Inna ma kanat nukhalatu fi min ba'dihim, kai sa ba a fara samun dusa ba sai da su sun ka hoke baya gare su na an ka fara samun dusa. Kamar ya ce kai dai haddusa, kai da ka zo bayan sahabban, kai da ba sahabi ba. Inna ma kanat nukhalatu ba'dahum, bayan su ne an ka samu dussa. Amma sahabban manzo Allah kulluhum udulun, duk adillai ne, ko istilahin malaman usulul fiqh, malaman usulul hadith, duk sahabban annabi adillai ne, ba wanda addusa. Amma shi wannan giyan mulki ta ɗauke shi, wai sahabi ya mai wa'azi, saboda haka sai ya ce wai ai kai ka zauna, kai kana cikin dussa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabin bai ba da bashi ba, sai ya ce fa hallahum nukhala, akwai dussa ga sahabbai ashe? Inna ma kanatun nukhalatu ba'dahum, an samu dussa ne baya gare su, wa fi gairihim, cikin waɗanda ba su ba. To kuma ka koma ce mana ba awa manya wa'azi, ba awa shugabanni wa'azi, ka ce shi wanga sahabin bai san darajar shugabanni ba ko? Hadisin Muslim ne ba. Ka ce wanga sahabin bai san darajar sahabi, ce muna haka nan. In ya so ka ɓaci sahabin manzon Allah mu gwaggwabe ma hauru, ce haka nan mu gwaggwabe haurunka. Gobe wani sake ce mana ba wa shugabanni wa'azi, ai shugabanni komai sun kai ƙyale su aka yi. A'a wallahi ba mu haka dan baga kai, wallahi koyi ba daidai muka san ba daidai ba muna mai wa'azi. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tilimbo, Tilimbo yake ko Tinimbo ko Tilimbon ko Tinimbo, duk abin da yake dai da guntun wando mun kai faɗa don ya zama, kuma Allah ya sa ya zama. Kuma in yayi da daidai ba faɗa mai muka ko yadda ko ga yadda, ko yadda ko ga yadda, faɗa mai muka. In gwamna ya ba daidai ba faɗa ma gwamna muka yi. Duk wani shugaba, in sarki ya ba daidai ba faɗa ma sarki muka yi. Sarki ya ce ga a ɗauki azumi ba a ga wata ba, mu kuma mun tabbata an ga wata, sai mu aje maganar sarki mu ɗauki ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Magana annabi ta hika, ya kai sarki, magana annabi ta hika, ta hitaka kuma ta hika. Kowa muna aje magana shi mu ɗauta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu bi manzon Allah, mu bar kowa. Ya ƴan uwa musulmi, kiran da nake muku, ku zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mallamai, ku bi sana'ar da kuka yi, wallahi ku nemi sana'a. Bacin loko bai dogewa sana'a, gajeren sana'a ba. Don ana kai lokacin da kaka bacin loko kowa ki baka FBI. An hurce lokacin da maƙiyan loko suke, don haka ko ka yi ɓaci ba abin da za a baka. Ashe sana'a ka ta tsaya kenan. To tun kamin sana'ar bacin loko ta tsaya, bi wata sana'a ka raba da ita. Ko da dai kana sana'a bacin lokuwa, ya zan kana da wata sana'a gehe. In ta bacin loko ta ƙare sai ka riƙe waccan kai ta tahiya. Amma ran da ta bacin loko ta ƙare kuma ba ka da wata, ran nan watan kuya ka zai tsaya. Ina mallaman da suka yi tsaye ba a faɗa da 'yan ta'adda sai dai a yi sulhu. To muna roƙon Allah, wanga sabon minista da aka yi, ministan tsaro, Allah muna roƙonka Allah ka saka mishi da alkhairi. Ya ce babu maganar sulhu.
Ɗan ta'adda ko ya ji wuta ya tuba, ko kuma a same shi duk inda yake a isko shi. Allah ya sa ga magana da gaskiya take. Kuma mun san yana yi, don lokacin da yana shugaban sojoji ai yayi aiki. Ƙin aikin shi na yasa aka kulla mai sharrukan da aka kulla mai. Don haka muna roƙon Allah ya bashi nasara a aikin shi. Allah ya gwada mana an kakkaɓe dukkan waɗannan 'yan ta'adda da a cikin Najeriya. Jami'an tsaron mu, Allah ka ba su nasara akan wannan aiki. Allah ka ba su nasara, Allah ka ƙarfafa musu gwiwa. Duk wanda ka sa hannu ne a yaƙin 'yan ta'adda, muna roƙonka Allah ka ƙarfafa hannun shi, Allah ka ƙarfafa gwiwar shi, Allah ka ƙarfafa mulkin shi. Duk shugaban da ka son a ci gaba da kashin talakawa, Allah muna roƙonka Allah ka karya mulkin shi, Allah ka karya kujerar shi duk inda yake. Mai son talakawa su zauna lahiya, ku ji abin da ke faruwa a Wurno, Ƙwargaba, ga nan Burmawa, aka zo aka kwashi mutum wajen 30 aka kashe a Burmawa ne, abin nan Ƙwargaba ne aka kashe, an kashe wajen mutum 9, inda in ba ni abban ji daidai ba, duk cikin Wurno ne. Ya jama'a, wanga abu ina kai, abin yayi muni. Kuma duk haka a ƙyale su a yi ta tafiya haka. Don haka muna yi maka addu'a, ministan tsaro, muna yi ma addu'a, muna tare da kai ga addu'a, muna yi maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Muna yi maka addu'a Allah ya ƙarfafa gwiwarka. Muna yi maka addu'a Allah ya baka nasara da kai da jami'an tsaron da kuke aiki tare da su. Allah ka baku nasara, Allah ya baku nasara. Waɗanda suka ce ba a iya yaƙi da su, Allah ka gwada mana sun yi kunya. Allah ka gwada mana an fatattake su, ɗan ta'adda ya rasa inda zai sa kanshi. Allah ka gwada mana an kai ƙarshen su. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أوجب الواجبات، وبه تنال الفلاح والنجاة في الدنيا والآخرة. قال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وبه فضل الله هذه الأمة على سائر الأمم. والشاهد قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وأمر الله به رسوله الذي هو خير الناس أجمعين، وقال: خذ العفو وأمر بالمعروف وانه عن المنكر وأعرض عن الجاهلين. وبه مدح الله المؤمنين والمؤمنات، فقال: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. والآيات في هذا الباب كثيرة معلومة. وأما الأحاديث فمنها حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطيع فبلسانه، فإن لم يستطيع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ومنها حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يعلمون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن. فليس وراء ذلك من الإيمان مثقال حبة خردل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن من الأحاديث الدالة على وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشط والمكره، وعلى أثرة علينا، وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان، وعلى أن نقول بالحق أينما كنا، لا نخاف في الله لومة لائم. متفق عليه. ومنها حديث أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون، فمن كره فقد برئ، ومن أنكر فقد سلم، ولكن من رضي وتابع. قالوا: يا رسول الله، ألا نقاتلهم؟ قال: لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. رواه مسلم. ومنها حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من حديد، من ذهب، خاتما من ذهب في يد رجل، فنزعه فطرحه وقال: يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها بيده. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ خاتمك وانتفع به. فقال: لا والله لا آخذه أبدا، وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. ومنها عن الحسن البصري أن عائذ بن عمرو رضي الله عنه دخل على عبيد الله بن زياد فقال: أي بني، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن شر الرعاء الحطمة، فإياك أن تكون منهم. فقال له: اجلس، فإنما أنت من نخالة أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فقال: هل كان لهم نخالة؟ إنما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم. أخرجه مسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه.